A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu a koda yaushe a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Ina mana barka da wannan lokaci, barka da ibada ta watan azumin Ramadan. Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu nasara akan al'amuran da muka tasa gaba, musamman na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyarmu da lahirarmu. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba bayani, wannan channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne da zai riƙa gabatar da karatuttuka daban-daban, ɗauka daga kan ilimin taurari, ma'ana ilimin hisabi, wato tafiyar rana da wata da planet, duniyoyi kenan, wato kawakibai ko a ce kaukabai, da kuma sauran ilimummuka da suka shafi irin su ramli da fassarar mafarki da dai sauransu. Haka kuma fannin magunguna da ya shafi itatuwa, tsirrai, saiwoyi da ganyayyaki da kuma furanni, duka insha Allahu Rabbi za mu riƙa gabatarwa a wannan channel mai suna Gwani Mai Ismi TV insha Allahu Rabbi. Sannan kuma masu bibiyar mu a Telegram, a kan lambar wayar mu ta Telegram da muka saba bayarwa, wacce take ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafin na Telegram, wato mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, kuma ita ce lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da muke amfani da ita gabaki ɗaya. Sannan kuma a daure a yi ƙoƙari a danna subscribing, a kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda wannan shi zai baka dama ko ya baki dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko wani karatu mai fa'ida mai matuƙar amfani, za a sanar da kai ko a sanar da ke domin a sami damar saurara don a ƙaru, ma'ana a amfana gabaki ɗaya. Saboda haka danna ala subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa tana da matuƙar muhimmanci ta yadda duk sanda muka sako wani sirri za a baka dama ko a baki daman saurara, ma'ana a sanar da kai cewar yanzu haka mun saki wani sirri. To alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai da waɗanda suke danna subscribing da kuma waɗanda suke liking da waɗanda suke comment da waɗanda suke sharing da ma waɗanda suke kira suna cewa sun jaraba, alhamdulillah sun samu natija, sun samu sauƙi, kuma su yi godiya su yi addu'a. To duka muna ma kowa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, kuma muna ganin saƙonnin fatan alkhairi. Muna godiya sosai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A yau za mu yi bayani ne game da wasu sirrika guda biyu. Akwai sirrin Fatiha, sannan kuma akwai sirrin wasu sunayen Allah wanda muka yi bayani a lokuta a baya da muka yi magana game da abin da ya shafi kamawar watan Ramadan, wanda muka yi bayani kusan kashi uku. Bayan mun yi magana akan kamawar watan Ramadan, muka zo muka yi magana akan farkon Ramadan da ƙarshen shi, sannan muka zo muka yi magana kuma akan wasu fa'idoji da suke da alaƙantuwa da shi kan shi watan Ramadan ɗin. To daga ciki mun yi maganar munzula, ma'ana masaukai na wata da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya ce wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara ma rana da wata masaukai. A cikin surati Yasin kuma Allah ya ce mana wal qamar qaddarnahu manazila hatta adakar urjunal qadim. Allah ya kaddara ma wata masauki, saboda haka waɗannan masaukan su 28 ne, su ake kira manazil, wato munzuloli kenan. To mun yi magana a baya cewar wata na Ramadan na shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da shekara ta 2021. To Ramadan ɗin ya kama ne muka ce a ranar 12 ga watan Afrilu, kuma ita wannan rana ita ce ranar Litinin, ma'ana daren Lahadi wayewar garin ranar Litinin, misalin ƙarfe 3:30 na daren ranar Lahadi wayewar garin ranar Litinin, 12 ga watan Afrilu kenan, wanda muka ce a cikin munzula a Buɗaini, a cikin burji na Aries, wanda burjin shi ake ce ma Himlu, kuma a cikin mansions, ma'ana munzilar Ita ce munzilar Buɗaini, ita ce munzila ta biyu daga lissafin manazil, domin munzila ta farko ta ɗaya ita ce Nuduha. To munzila ta biyu ita ce Buɗaini. To a munzilar Buɗain aka samu samun haihuwar sabon jinjirin watan Ramadan, wanda wannan munzilar ta Buɗaini ita ce ta sarauci wa'ana wannan kwanakin watan gabaki ɗaya har ya ƙare, saboda a munzila ce aka samu muƙarana, ma'ana haihuwar sabon jinjirin wata, wato conjunction da ya shigo kuma daidai ƙarfe 3:30 na dare agogon Najeriya, GMT plus 1, kamar agogon GMT plus 3, agogon Saudiya zai zama wuraren ƙarfe 5:30 kenan na asuba. To wannan munzila ita ce za mu yi bayani game da wasu sunayen Allah da suke da alaƙa da ita. Idan muka diba, kamar yadda na ce, munzila ce da take da harafin ba'un, ma'ana harafi na biyu, domin harafin alifin shine alifi harafi na ɗaya. To harafin ba'un shi ke ɗauke da adadi biyu, alifi yana ɗauke da adadi ɗaya. To saboda haka wannan harafi na ba'un shi ke ɗauke da munzilar buɗaini. To ita munzilar buɗaini ga sunayen Allah da suke ɗauke da ita, ma'ana take tare da su, sunayen Allah da suke tare da munzilar buɗaini, saboda harafinta na ba'un ɗin nan, waɗanda sunayen Allah ne da suka fara da harafin ba. Akwai Bari'u, shi Bari'u yana ɗaukar adadi 213. Sannan akwai Basidu, Basidu yana ɗaukar adadi 72. Da Bari'u da Basidu duk sun fara da harafin ba, kuma harafin ba ɗin nan shine munzilar Buɗainu. Sannan akwai Basiru, Basiru kuma yana ɗaukar adadi 302. Sannan akwai Ba'isu, Ba'isu kuma yana ɗaukar adadi 573. Sannan akwai Baɗinu, Baɗinu kuma yana ɗaukar adadi 62. Sannan akwai Barru, Barru kuma yana ɗaukar adadi 220. Sannan akwai Badi'u, Badi'u yana ɗaukar adadi 86. Sannan sai Baƙi, shi kuma Baƙi yana ɗaukar adadi 113. Sannan akwai Baduhu, sunan Allah Baduhu, wato yana ɗaukar adadi 20. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin sunayen da harafin ba'un ya ɗauka, wato munzilar Buɗaini kenan, Albuɗaini. Saboda ta fara da harafin ba'un, kuma waɗannan sunaye duka sun fara da harafin ba'un kamar yadda muka karanta. To a sirrin da yake da ƙarfin gaske daga cikin sunayen Allah guda uku wanda aka fitar da suka dace da za a iya aiki da su a wannan wata na Ramadan, waɗanda za a samu ijaba da alkhairi da arziki da fatahi mai girman gaske, to su ne guda uku kamar yadda muka yi ƙoƙari aka fitar da shi akan ƙa'ida ta ilimi na hisabi na falaki. Idan ka diba, kamar yadda muka magana, munzilar ita ce Buɗaini kuma tana da harafin ba'un. To ba'un ɗin nan, sunan Allah da za a ɗauka da farko daga cikin waɗannan sunayen Allah da muka karanto shine Basidu. Sai ka ɗauki Basidu sai ka ajiye. To ba biyu ce. To biyu duk inda ka ƙara mata sifili a gaba, martaba ta biyu kenan, to zai baka 20. To 20 kuwa idan kana so ka ga harafin 20 yana ɗaukar adadin kafin, ma'ana kaulasan shi ke ɗaukar adadi 20. Bayan ka sa ma ba sifili martaba ta biyu ta je martaba ta biyu, sai ta zama alif 20. 20 ɗin nan shine kafin, wato kaulasan kenan. To idan ka diba kuma sunayen Allah da suke ɗauke da adadi na 20, ma'ana waɗanda suka fara da adadin harfan kaulasan, za ka iya samun akwai Kabiru, wanda shi adadin sunan Allah Kabiru yana ɗaukar adadi 232. Sannan akwai Karimu, shi kuma adadin sunan Allah Karimu yana ɗaukar adadi 270. Sai akwai sunan Allah Kafi, shi kuma adadin sunan Allah Kafi yana ɗaukar adadi 111. Daga cikin waɗannan sunaye duka suna farawa da kaka, kuma idan ka ƙara harafi, ma'ana sifili, a gaban baɗin nan shine zai baka 20. 20 kuma kaulasan ne, ma'ana kafin. Kafin kuma shine waɗannan sunayen Allah da muka karanto da adadinsu da suke fara. To a cikin waɗannan sunayen Allah sai a ɗauki Kafi. Bayan a cikin wancan na farko na ba'un an ɗauki Basiɗu, to sai ka ɗauki Kafi sai ka ajiye. To bayan nan kuma har ila yau ita dai martaba ta uku ta ƙarshe game da baɗin, sai ka ƙara mata sifili guda ɗaya a gaban kaulasan ɗin, ma'ana a gaban ba da aka sa mata sifili sai ta zama 20. Sai ka ƙara wani sifili a gaban 20 sai ya zama 200. Ma'ana daga biyu ta koma 20, sannan sai ta koma 200. To wannan matakin da martabar da adadin ba take ɗauka kenan guda uku: biyu, 20, sai 200. Ba ta ɗaukar 2000, ba kuma ta ɗaukan wani adadi, daga nan yake tsayawa. To idan muka diba daga cikin martaba kuma ta adadi wanda yake ɗauke da 200, wannan adadin Adadin raci, ra'un kenan. Ra'un ita ke ɗauke da adadi na 200. To daga cikin sunayen Allah kuma da suka fara da harafin ra'un, za mu ga akwai Rahmanu wanda yake da adadi 298, akwai Rahimu wanda yake da adadi 258, sannan akwai Razzaku wanda yake da adadi 300 da ƙwaya takwas, akwai Rafi'u wanda yake da adadi 351, sannan akwai Rafi'u wanda yake da adadi 360 daidai, sai kuma Raqibu wanda yake da adadi 312, sannan sai Ra'ufu wanda yake da adadi 292, sai Rabbu wanda Rabbu kuma yana ɗaukar adadi 202. Rabbu yana ɗaukar adadi 202. To sannan kuma sai Rashidu. Rashidu kuma yana ɗaukar adadi 514. To waɗannan su ne sunayen Allah da suka fara da harafin ra'un, ma'ana a martaba ta uku na ba'un kenan. Baya ga martaba ta farko na ba, martaba ta biyu ta ka, ma'ana 20, martaba ta uku ita ce kuma ta ra, 200 kenan wanda ra'un take ɗauka. To kamar yadda a martaba ta farko muka ɗauki basidu a cikin sunayen Allah, martaba ta biyu kuma aka cire sunan Allah kafi, to martaba kuma ta uku a nan sunan Allah da za mu cire shine Razzaku, shine Razzaku. Saboda haka waɗannan sunaye guda uku su ne Ismullahi la'azam, ma'ana sunaye masu girma da za a yi addu'a da za a roƙi Allah a cikin wannan wata na Ramadan, wanda suke da alaƙa da kamawar munzilar buɗain, wanda aka sami wata, an sami haihuwar, ma'ana conjunction da Turanci kenan, muƙarana ko a ce ikitran, da haihuwar sabon jinjirin wata a daidai kan wannan munzilar ta buɗain. Saboda haka yadda ake aiki, idan ka tara adadin waɗannan sunayen Allah gabaki ɗaya, zaka ga Basidu yana ɗaukar adadi 72, sai Kafi yana ɗaukar adadi 111, sannan sai Razzaku yana ɗaukar adadi 300 da guda takwas, ma'ana 300 da ƙwaya takwas. To idan ka haɗa 72 a haɗa da 111, ma'ana Basidu a zo a haɗa da Kafi, shine sai baka 183. Sai ka zo ka haɗa da Razzaku, Razzaku kuma 300 ne da ƙwaya takwas, shine zai baka adadi 491, adadi 491. To yadda ake aikin shine, in so samu ne, duk da mun ɗan samu ko in ce Ramadan ɗin an ɗan ɗauki wasu kwanaki, amma ba matsala, ko da kwana 5 ko 10 ko dai yaya ne a dai cikin Ramadan ɗin, kafin Ramadan ɗin ya fita, Allah ya baka dama, za ka iya aikin. Aikin kuma shine wannan adadi da aka samu na 490, adadi na farko shine za ka yi wuridin. Yadda kuma tsarin aikin yake, za ka fara ne da ya kafi, ya basidu, ya razaku, ba da ya basiɗin za ka fara ba. Ma'ana ya kafi ya wanda ya isa, ya basidu ya wanda yake shimfiɗawa, ya razaku ya wanda yake azurtawa. Kamar ka ce ko ka ce ya wanda ya isa ya shimfiɗa arziki ga bawansa ko ga baiwarsa ko ga bayinsa. Ya wanda ya isa shine ya kafi, ya basidu ya wanda ke shimfiɗawa, ya razaku shine arziki, ya wanda ya isa ya shimfiɗa arziki ga bayinsa. To haka ake aikin. Ba za ka fara, za ka fara da suna na tsakiyan ne, shine kafi, sai ka zo ka ɗauki ba'un ɗin, sannan sai ka zo ka ɗauki ra'un ɗin, ma'ana razzaku kenan. To wannan aiki, aiki ne mai girman gaske, ana yin sa in so samu duk sadda aka yi sahur, ma'ana kafin alfijir ya keto, ko kuma in ce kafin bayan an yi sahur, an ɗaura niyyar yin azumi na wannan lokaci da zai zo. To bayan an yi sallar asbahi, to sai a karanta wannan adadi kafin a tashi: ya kafi, ya basidu, ya razaku, ya kafi, ya basidu, ya razaku. Za a karanta wannan adadi ne a ƙafa 491, ƙafa 491. Wannan shine adadin da za a karanta a ƙafa 491. Wannan shine ƙaramin adadi wanda za a ɗauka. To adadi kuma na gaba, ma'ana adadi da za mu iya cewa na tsakiya kenan. To sai ka ɗauki wannan adadi na 493, sai ka buga shi sau uku. Idan ka buga sau uku zai baka 1473, 1473, saboda sunayen su uku ne. Idan ka duba sunayen su uku ne, in ka buga sau uku shine zai baka 1473. To wannan 1473 ana yin shi shi kuma bayan sallar asubahi da kuma bayan sallar wato isha'i. Bayan sallar asubahi da bayan sallar isha'i, ma'ana bayan an sha ruwa kafin a kwanta. Shi ma jalabi ne mai girman gaske, kamar yadda na ce, ya kafi, ya basidu, ya razzaku. Wannan su ne adadin da za a karanta. To sannan babban adadi kuma na ƙarshe ga baki ɗaya, babban adadi shine sai ka ɗauki yawan harfan sunayen ga baki ɗaya. Kaga basidu yana da harafi huɗu, sai kafi yana da harafi huɗu, ya zama harafi takwas kenan. Sai razzaku yana da harafi huɗu, ya zama harafi 12 kenan. To sai ka buga wannan adadin sau 12, ma'ana 491 sau 12 za ka buga adadin. To idan ka buga shi ne zai baka 5892, 5892. To shi kuma wannan adadin akan so a yi shi shi ma a ma'ana a duk sadda aka sami lokaci, imma da daddare ne, imma da safe ne, imma da rana ne, ana so a haɗa wannan adadin amma a zama guda lokaci ɗaya, 5892. Shi akan yi shi sau ɗaya ne a kullum ake so a haɗa. Amma shi wanda muka fara na farko bayani, wanda muka ce bayan an yi sahur, bayan sallar asubahi da ana idar da sallar asuba, in so samu ne mutum zai iya, ana so a yi duk bayan sallar farilla, ma'ana bayan sallar asuba, bayan sallar azahar, bayan sallar la'asar, bayan sallar magariba, bayan sallar isha'i. Ya kafi, ya ba su ɗiya razzaku, ya kafi, ya ba su ɗiya razzaku, ya kafi, ya ba su ɗiya razzaku, ya kafi, ya ba su ɗiya razzaku. Wannan shine aikin da ake karantawa wanda ake yi. To in Allah ya so ya yarda, da izinin Allah za a sami alkhairi, za a sami fatahi mai girman gaske, za kuma a ga buɗewan al'amura da harkoki da samun nasara da izinin Allah, insha Allah rabbi. A nan gaba kuma za mu bayani akan wasu sirrin fatiya da ayoyi da wasu sunayen Allah da suke tafiya mai girman gaske kuma mujarrabi. Kamar yadda na ce, kar a manta a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai baka dama ta yadda duk sanda muka danna muka saki wani sirri za a sanar da kai ko a sanar da ke, domin a dami damar saurara a ƙaru ga baki ɗaya. Sannan lambar mu ta shafi mu na Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 2289 ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram gabaki ɗaya wacce muke amfani da ita. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Ina makuwa fatan alkhairi, gwani Ɗanladi mai ismi. Alhamdulillah.